Barkanmu da zuwa filin jirgin sama na Atatürk da ke birnin Istanbul na ƙasar Turkiyya, inda a yau aka buɗe bikin Ethnosport Cultural Festival, wato bikin wasanni da al'adun gargajiya karo na takwas a wannan wuri. Za a ɗauki tsawon kwanaki 4 ana wannan taro, wanda ya ƙunshi nuna al'adu, wasannin gargajiya da kuma haɗa mahalarta tun daga ɗaliban Turkiyya har ma da al'ummomi daga sassa daban-daban na duniya a wuri guda. Tun da safiyar yau wajen bikin ya cika makil, inda ake gabatar da ƙayatattun al'adu, kaɗe-kaɗe, raye-raye da wasannin gargajiya da ke jan hankalin dubban maziyarta da suka halarci bikin. Masu ziyara sun samu damar gwada wasanni irin su harbin baka, wasannin doki da wasan kokuwa ko dambe da sauran wasanni irin na al'adun gargajiya. Yayin da ake kuma gudanar da bita kan sana'o'in hannu, girke-girken gargajiya da sauran abubuwan da ke nuna tarihin al'ummomi daban-daban. Bikin, wanda ƙungiyar World Ethnosport Union ke shiryawa a duk shekara, ya ci gaba kuma ya zama wani babban dandali na haɗa al'ummomi da raya al'adun gargajiya a duniya. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a bana shine yadda aka tsara rumfunan tarban mutane da irin yanayin bukka na gargajiya, ga kuma wuraren da aka keɓe don wasan dawakai, wanda hakan ya baiwa mutane damar ganin yadda rayuwar gargajiya take a zahiri. Haka kuma akwai shirye-shirye na musamman ga yara da iyalai domin tabbatar da cewa kowa ya samu damar shiga tare da more wannan gagarumin biki. Ana sa ran kammala taron a ranar 24 ga watan Mayu. Haka kuma ana sa ran samun ƙarin mahalarta daga ƙasashe daban-daban a duniya zuwa nan Istanbul domin murnar al'adu da wasannin gargajiya. To daga nan filin bikin Ethnosport Culture Festival a nan birnin Istanbul na ƙasar Turkiya. Sunana Shamsiyya Hamza Ibrahim, TRT Africa Hausa.